Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Barka da zuwa Hausa Magic TV. 'Yan sanda sun kama likita da wasu mutane bakwai da ake zargin taimakawa 'yan bindiga a jihar Zamfara. 'Yan sandan jihar Zamfara sun damƙe wani likita da bisa zargin taimakawa 'yan bindiga da wasu mutum bakwai da aka kama su hannu dumu-dumu wajen taimakawa 'yan bindigar. Daga cikin mutum bakwan da aka damƙe, akwai jami'an tsaro guda biyu waɗanda suka amsa laifinsu bayan sun ji matsi ga cewa suna taimakawa 'yan bindigar. An kama su ne da kayan sojoji gami da bindigu da harsashai a kan hanyarsu ta kai wa wasu 'yan bindiga makaman zuwa jihar Sokoto. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara da ta damƙe mutum bakwai da hannu dumu-dumu wajen taimakawa 'yan bindiga, ta sanar da cewa tana zargin su da taimakawa 'yan bindiga a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Ibrahim Dosara, ya bayyana wannan a jawabin da ya yi wa manema labarai a Gusau a ranar Alhamis, inda ya ce an kama likita a ƙauyen Kamarawa da ke ƙaramar hukumar Isa ta jihar. Kwamishinan ya ce jami'an rundunar Operation Puff Adder ne suka kama likitan a zargin da suke masa na samar da kayan soji ga 'yan bindiga. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya a koda wani lokaci. Mun gode masu.